Salam, sura ta 19, za mu tashi akan aya ta 16. Zai karanta mana aya da bayani shi ne gwani Sayyidi Ali ta maulanmu Sheikh Usman Bauchi, wanda zai fasara Sheikh Ibrahim Halifa maulanmu Sheikh Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أمرك والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا. الحمد لله. Mun yi kisan Zakariya wanda shi ne ya zama kafara na ita Sayyida Maryam. Sayyida Maryam mahaifiyar Annabi Isa a Imrana ita ce wacce uwarta mahaifiyarta Hannatu ta zo wucewa ta ga waɗansu bayan Allah suna bautawa Allah. Ita kuma sai ta ce, ya Allah, ni ma in Allah ka bani ɗa zan ba da shi saboda Allah ya zama bautar Allah. Inda Qur'ani ke cewa ya Qur'ani imana rabbi inni nazartu lakum fi batni muharrara wa walha minni innaka antas samiul alim. Rabbana إذ قالت امرأة عمران ربي إني نذرت لك محررا تقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قال ربي إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. تقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال لها مريم أنى لك هذا قال هو من عند الله يرزق من يشاء بغير حساب. To lokacin da ta roƙi Allah cewa Allah ka bani ɗa, da ta yi nuzuri da cikin da ta haifa namiji ta sa shi a masallaci. To da aka zo haihuwa sai aka haifi ya mace. Duk da haka ita ɗauke ta kai ta masallaci ne. Ana aka yi kuri'a tsakanin shugabanni waye zai ita annabi shi Zakariya shi ne wanda kuri'a ta fada wata shi ne mai kula da ita a nan masallaci. Shi ma har ga mamaki ya ba Allah ya bashi ya yi addu'a ya samu ɗa. Wasu fil kitabi Maryam, ita Maryam ɗin nan ubai aka ce a tuna cikin littafi labarin Maryama mahaifiyar Annabi Isa. Izin ta mazamina biha makanan sharqiyya, yayin da wato ta fita daga cikin al'umman, wato ta fita daga cikin jama'a da ɗan baya ka ita zalba wato ta ɗan fita daga cikin su ta tafi yanayin gabas. Kamar yadda shi yasa kike ganin cewa dukkan coci-coci a duniya gaba ɗaya za a ga su alƙiblar su gabas ne, duk inda gabas kawai, ba irin namu ba mu Ka'aba, in kana gabas da ita za ka kalli yamma, in kana kudu za ka kalli arewa. A su duk yasa duk masallatan su a duniya shar, saboda ita ga inda ita sai da madadin ta je.
فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا.
فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. To yayin da yake lokacin da take tuna da tashi karama tana nan cikin masallaci, to yanzu ta balaga shekarar ta 13. To nan sai aka ce ta samu wato za ta je ta yi wankan janaba.
Ta kaza min duni hijaba, sai ta fita, bayan ta ƙara nesa da nesa sosai, sai ta sa tsakaninta da mutane kamar labule haka, kamar ta kiyaye ta sa abin da zai kiyaye ta ba za a ganta ba. Fattakaza min duni hijaba fa arsalna ilaiha ruhana fatamassala laha basharan sawiya. Ubangiji ce sai muka aika mata ruhinmu, Jibrilu kenan, fatamassala laha basharan sawiya, sai ya zo mata da ya fito mata, ya fito mata ana mutum basharan dan adam sawiya, wato tsayayyen dan adam, wato mutum kyakkyawan balarabe sai ya fito mata.
قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا.
Qala a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. To da ya fito mata haka sai ta razana, sai ta a'udhu birrahmani minka, ina neman tsari daga Ubangiji Ar-Rahman gare ka, wato in kunta taqiya, in ka zama mai tsoron, wato ka zama mai tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. A'udhu billahi, zaka faɗo mini haka? Ko a wani ne akwai taqiya, wani ne wanda yanayin shi ana ba da labarin shi yakan faɗo wa mata irin haka, amma ya kunta taqiya, ka zama mai tsoron Allah, to ka a'udhu irin ka ce da Allah ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, irin ya gafara din.
قال إنما أنا رسول ربك ليهب لك غلاما زكيا.
Ki ƙara inna ma ana rasulu rabbiki da ya haba laki gulaman zakiya. Ya ce a'a, ai ni ba ɗan adam ba ne, ni mala'ika ne, sabo ne daga Ubangiji. Inna ma ana rasulu da ya haba laki gulaman zakiya, cewa na zo miki da ɗa tsarkakakke.
قالت أنى يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا.
قال يكون لي الرحمن قال قال أن يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا.
أن يكون
Ha, abun mamaki, ni dai gashi yanzu dama ne dama matashiya ce, ban taɓa ba, ban ma san namiji ba, inda yanzu ma fitowa kawai ta fito ne ta yi wanka ta koma wajen ibadarta. Ashe zan samu labari, zan samu aihuwa, wala aku bagiya, kuma ni gashi subhanallahi ba na cikin mata irin masu zinace zinace ɗin nan, ya za a yi ba da wala mai sun zai bashar, ba wanda ya taɓa taɓa ni cikin, ba wani namiji da ya taɓa taɓa ni, kuma gashi yanzu ni ko ba na cikin irin matan nan masu lalata.
قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا.
ولو قال كنيا قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا.
قال كذلك.
Kamar maganar karatun da muka yi jiya na jibo huwa alayya hayyun. Ai wannan shine duk komai sauƙi, saboda Allah da yayi babu kai don ya kawo ka kawai ce kun bai kun ma kawai Allah ya ce kun kawai sai a ga abun ya fata a wannan ko alayya hayyu. Amma wani na kan zama wannan bawan Allah da muke so mu kawo ta hannu ta ciki, wani na kalau ayatan lin nasi, musashi ya zama aya, wato ga aya cikin ayoyin Allah. A shi kakanmu gaba ɗaya Annabi Adamu, shi bai da uwa, bai da uba, haka Allah ya halice shi, kun bai kun haka ƙasa ya fito. Duk da Ubangiji komai ana so ya zama biyu, to kowa sai zama akwai abokin tafiyar shi. Aka yi Hawwa, tana da uba, ita kuma ba ta da uba. Hawwa ita ba ta da uwa, tana da uba. To haka ana neman Wanda kuma yake da uwa, shi kuma bai da uba, don a haɗa tafiyarsu. Sai aka yi Allah ya yi Isa don ya zama abokin tafiyan Hawwa'u. Hawwa'u ba ta da uba, a ba ta da uwa, tana da uba. Isa alayhi salam bai da uba, amma yana da uwa. Kamar yadda malamai suke faɗa, ai to sai ya zama mu kuma muna da uwa, muna da uba, aka shi kenan an cika komai. Allah ya zama far shi kaɗai ne kaɗai Allah, ba za ka haɗa shi da uwa ba. To ce yake cewa nan, ya ce to wai mu din ma da aka yi uwa da uba din, uban ne yake shiga cikin mahaifa yayi ko Allah ne yake yi? Allah ne yake yi. Ina kake lokacin da aka ɗauki ciki din? Ai Allah ne yake tsaye da jinin haila yayin da mace ta yi ciki, sai a tsaye da jinin haila din, sai ya juya, sai ya shiga. Daga nan mace daga ta ɗauki ciki, babu kuma haila kenan. Sai wannan jinin shi ake amfani da shi, shi ne ya je ya haɗe da mani ya zama gudan tsoka. Ya jini tukuna da farko yana mani, bayan kwana 40 ya zama tsoka, bayan kwana 40 aka shirya shi, haka haka ne har ya kai wajen wata 9, Allah ne yake shirya shi a cikin mahaifiyar shi. To shi ne, to shi din wanda Allah da ya shirya ka a cikin mahaifiyarka, ai shi din ma Allah ne ya shirya haka ne, kuma ayarsa ne yana son haka din ya mai da kai kaɗan da kaɗan, yana halittar ka yadda yake so, haka haka haka. Amma yadda yana so an yi babanmu kun fai kunu, aka yi wannan a ita wannan daga haka kai ta fito da annabi Adam, Hawwa ta fito a wajen aka babban ma abun mamaki ne. Ai gara mata za da musu suke aihuwa, saboda ai abin da aka ce shi, ok, cikin karatu za mu je wajen. To kaga abun mamaki da duka dai ko alayya hayyu sani Allah komai mai sauƙi ne a wajen Allah, komai zai yi shi.
ولنجعله
Wa natalau ayatan linnas, saboda Musa ya zama aya ga mutane, wa rahmatan minna, wa kana amran maqdiya. Ai amran maqdiya ce wannan ka ai ina baki labarin abu ne ya riga ya yi kai, ba wai abu ne da za a sai, ba wai ina baki labari, a'a, an riga an gama al'amari, ya riga an kuɗi al'amari kawai yadda na faɗan nan haka ne, shikenan. Yanzu kawai saura ki jira ga kuma gaba.
فحملته فانتبذت به مكانا قصيا.
Hamalatu fantabazat bihi makanan qasiya. To shiru a Jibrilu, to lokacin nan da suka yi, lokacin da suke magana ku wanda sai aka ya bugi kaman gelenta wa ka don suka ci a cikin aljihunta ya hura ya tura ya hura ruhin shi. Saboda shi in ka je kissan Musa Samiri, ai ka san an ce shi ruhin shi Jibrilu shi ke shayar da shi. To da in ya zo kan kwata dabbarsa take zuwa, to lokacin da ya gina wa mutanen Bani Isra'ila Allah ya gina musu me yake ce mishi dan maraki. To su wannan ƙasar ta ruhin da take taka ta Jibril, ita da ita ya saka ya gyara, ya za ka hijiran jasadan lahu kuwa wato ga ruhi. Saboda haka duk inda Jibrilu ya saka wannan, saboda haka sai ya saka mata wannan. Fahamalatu fatta bazan bihi makanan kasiya, automatic ana faɗa kawai sai ciki ya shiga. Wanda ciki ya shiga, saboda haka sai ta sake tafiya kuma bakon lokaci za ta bar waje ne da mai nisa, saboda gani a abun nan ya faru haka makanan kasiyan waje mai nisa.
فأجاءها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا.
فجاء المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. Yayin da naƙuda, sai naƙuda ya zo mata. To akwai ila jizin nakhlati, akwai abun nan, wannan Cikin na dabino bushashe, dama shi da ta dan jingina a jiki da niyyar za ta jingina a jikin bushashe ne.
Tattalin dabino.
Sai ta tafi wajen da sakar alaika a kala ya laita ni Mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Ikon Allah, a wannan babban tashin hankali kenan. Ni dai ba a san ni ba sai da ibada. Sannan babana babban liman. Sannan ni daga gidan mutanen kirki na fito. Ni ban yi aure ba. Kawai mutane su gani da yaro. Ya ce da ma ban nisiyan mansiyan. Ai da ma ya kamata yanzu kuma da ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya. Ina ma da na mutu ne. Ai mutuwa ce kawai ya kamata in kashe kaina kawai. Zama macece ma ba a ma tunani, nisiyan mansiya. Da na manta ni ma ba na ce zama mantacce, abin da ina zai faru haka, subhanallah, banda ikon Allah.
فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا.
فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. فناداها من تحتها ألا تحزني. Sai muka kira ta, inji Allah. ألا تحزني, kar ki ji tsoro. Ai wannan al'amarin daga Allah ne, Allah ya san yadda zai fitar da ki. Tunda shi ya shirya miki, kuma ga abin da ya gaya miki, kwantar da hankalinki, ki jira kuma ki ji me za a yi. من تحتها ألا تحزني, kar ki ji tsoro. قد جعل ربك تحتك سريا. Yanzu ga ya riga an gama, ga yaro ya fito. To yanzu ƙarƙashin ki mun samu wani koren ruwa, nahar, wato mun fito da koren ruwan korama haka, ruwa ƙarƙashin ki, تحتك سريا yana bi, ki wanke jikinki da wannan ruwan kuma ki riƙa shan shi.
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. وهزي إليك بجذع النخلة. Bayan wannan ruwan da zaki sha, to ki girgiza kuma wannan, iko Allah kenan. Ki girgiza wannan bishi, wannan abin nan din, dibino din, wanda da kika same shi bushashe. هزي إليك بجذع النخلة, girgiza shi. تساقط عليك رطبا جنيا. Ki girgiza shi, kika girgiza dibino, mai dibino zai faɗo fresh. Ki ci daga wannan dibino din. Allah ya karatu ku gaba ne zai ba. Wata ki girgiza wannan bishiyar wanda da ta bushe, bushashiya ce, amma Allah ya ce muka daga bishiyar ta zama ta yaya, kamar yadda ake ba mu labari, yadda Qur'ani ke ba mu labari, Sayyidina Ibrahim lokacin da Kan'ana ya saka shi a cikin wuta, bishiyoyin da aka kunna wutar da su, su ne Allah ya mai da su abincinsa da yake ci. Yasa shi harkar Allah duk inda ka shiga kai dai ka tuna Allah. Ko menene, kar ka yadda ba. Kuma ka yadda Allah nan zai fitar da kai saboda ya fi kowa son ka. Shi ya halicce ka, shi yake ji da kai. Inda ka san yadda Allah yake ji da kai, ba za ka yi wasa da kanka ba. Ba shi ne karatu ya zo mana cewa aka ce ranar lahira, ai shi Ƙaruna, abin da za a yi, abin da ya sa Annabi Musa in an ce mishi, ka je ka roƙa mana lokacin abu ya tsaya gari, an shiga zafi, an tashi, ana ta neman yadda za a ce a je a yi hisabi. Kowane annabi aka je, da aka zo kan Musa, ai abin da ya ce, a'a, ai ni ba na son kar na je a tada maganar Ƙaruna. Da daga Ƙaruna maƙiyin Allah ne, amma ya ce saboda sanin halittar Allah. Har Allah yana faɗa ai, ya ce Musa ya bari Ƙaruna ya halaka, ai da ya san girman zafin halitta da ba zai bari Ƙaruna ya nitse ba. To saboda haka kai ɗan adam, sannan yadda ake faɗa shi yake gaya mana, har yanzu fa da mu ake magana. Kar ka taɓa ɗaukar duk abin da aka faɗa nan abin da ba za ka yi ba za ka zama shi ba. Allah ya baka dukkan darajarka na ɗan adam, ya yi ka musulmi, ya kawo ka zamanin manzon Allah. Zamanin da al'umman ma annabawa ma so suke zama cikin wannan al'umma saboda falalan da Allah ya mata. Ya za ga ake gafalar da ita, ga abu mai abu gashi nan a fili tana kallo saboda gata, saboda gata sai ta kawar da idanta. Shedan ya zuga ta. Misali yanzu abubuwan da muke ciki, abubuwan addini wasu ne abun da ake musu sadaka. In an shirya abu ko gudanar gwamnati da ko menene, in an hada aka ce ga na malamai sai a ɗan ciro shi ɗan kaɗan a miƙa musu. Ga na almajirai sai a ɗan komai sai zama abun addini shi suka mai da shi bayan su suna gatan su kuma. Wanda ya ga masa bayani, me ya jawo duk wannan abubuwan? Allah in ka bayar zai baka lada. Kuma aikin nan in kuɗi ne Allah ya baka, ya baka saboda wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi.
Ya baka ne saboda ka zama halifarsa akan al'ummarsa. In ofis ya baka, ya baka ne saboda ya ga me za ka yi, kai ma ka zama halifan Allah ne a wannan. In dai akwai hanyar da za a taimaka wa mutane irin wannan, to amma saboda gatanmu, ba wai ba sa so ko ba sa yi ba ne, a gatanmu ne yayi yawa gaba ɗaya wannan darajar an cire ta. In gina masallaci ne guri da muke ta yawo neman taimako ko menene, amma gidanka da zaka gina baka nemi taimako ba. Annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo Madina ba masallacin ya fara ginawa ba misali, amma yanzu mu ne dukkan hanya masallaci komai namu na addini. Maimakon shi ne za mu ba da shi a gaba saboda shi ne, don me shi ne in mun yi cewa mun gode wa Allah da abin da Allah ya mana. Lokacin ta girgiza bishiya ɗin nan ne shi ya gida da kuma wannan magana girgiza bishiya kuma ya nuna maka kar ka zauna. Haka dai za ta iya, ga dai bishiyar ta tashi, ga 'ya'ya za ta iya ci wata kawai ki zama ki za a sauko su. Amma sai Allah ya ce musi girgiza bishiya. Za mu shi yana shi nan shi yake cewa kar mutum ya zauna ya ce ba zai nemi wata sana'a da zai taimaka wa kansa. Saboda haka arzikinka a cikin ka yake. Al-mu'minul qawiyyu ahabbu ila Allah min mu'minin da'if. Allah yana son mumini wanda yake da ƙarfi fiye da muminin da yake bai da ƙarfi. Allah yana son hannun da take kyauta kullum ta fi hannun da take karɓa. Yi ƙoƙari ka zama cikin masu bayarwa ba masu karɓa ba. Yi zama mai himma kuma kar ka ji kunyar kowace sana'a ka samu wanda za ta kawo maka halal ɗinka. Kowane irin sana'a in dai halal ne. Kar ka ci a ni kai na rena, kar ka rena kanka, ya maka ka yi wannan ka samu abin da za ka ci ya fi maka da ka je kana tambayan wani ba ka tambaya ko a baka ko a hana. Hadisin da ke cewa da Nabi Allah Dawud alayhi salam kana ya malu min amaliyati. Annabi Dawuda yana aiki da hannunsa. Duk annabawa in kaji sa ka samu sana'a su yana kiwo, manzala yana da kiwo. Aje manzala sallallahu alaihi wasallam lokacin aure ne yayi, an girma, amma kuma ba a da halin da za a yi auren. Kaji wani sirri bayan shi ne aka yi duniya da lahiran saboda shi, amma duk Allah saboda ya nuna mana. Sai babban sai ya ce to ga lokacin aurenka yayi, mu kuma ba mu da abin da za mu yi kai aure. Aure kuma sama sa'o'in ka duk sun yi aure, amma akwai wata baiwar Allah ana ce mata Khadija, tana ɗaukar mutane tana tura su suna zuwa suna mata fatauci tana biyan su. Za ka je wajen a ji ko dalilin haɗuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam kiran da Khadija. Duk wannan daman sirri ne na Allah, amma ya je nema ne aka sake haɗuwa. Ashe abun naka za ku ji karatu a can wajen kisan Annabi Musa. Za an tafi nema ne, ya je nema ne, neman wuta ko sai ya haɗu da Allah a wajen. A ce kar ka zauna ka ce abu zai zo ya same ka, a'a, ko kuma gwamnati bata baka aiki, la la la, wani gwamnati kuma ba yake ta gwamnati ko sai gwamnati ta baka aiki. Tanan ne ya kamata mutanen mu dole mu zauna mu ƙara tunani community development, yadda ya mu ya mu za mu riƙa ƙirƙiro sana'a. Ya mu ya mu ba ka zauna kawai shi za ka ga an ce sai an yi boko za a samu. Yanzu mutum miliyan nawa ne suke da certificate ɗin boko ɗin ba su da aiki, ko kowa yana jira, wai yana jira wannan aiki. Ba haka an shiga fitina ba. To duk duniya ba a ci gaba sai mutane ya su ya su community development, ya mu ya mu za a zauna a riƙa tunani ya za a haɗa. Yanzu nan Kaduna misali, mu ce wa da wani kwamiti mun kai mutum miliyan 1, mun riga mun yi rajistar kan mu miliyan 1 ne kwamiti musulmai ba da wayanda ba musulmai ba, tunda muna zama tare da su ɗaya. Ko sai aka ce duk wata kowa ya kawo naira 1,000, ko icce za ka yi, ko ruwa za ka ɗebo, ka je ku samu wannan naira 1,000. Haka mutum miliyan 1 a wata mun tara 1 biliyan. 1 biliyan ɗin nan misali muna da kasuwanci, muna da su masu sayo kaya ma daga China ko daga ina ne, sai mu zo mu gina shaguna a cikin kasuwa ko a cikin mutanen mu nan akwai 'yan kasuwa, sai mu riƙa kawo kayan mu daga China muna ba su suna sayarwa. Duk dai abin da ake yamu yamu muke ƙarfafa kanmu. Gwamnati kan dama mu gwamnati a cikin mako wani zai sake zama gwamna ko wani abu, amma ya zo ba mu a cikin wahala mu ɗora wa kanmu wai mu dole sai gwamnati. A'a, dole akwai masu tunani a cikin mu. Allah ya yi mu kala kala, kowa da inda Allah ya ji shi. Yanzu akwai wani bawan Allah yanzu a cikin mu a nan, akwai wata hikima ta Allah da ka samu, shi kadai Allah ya ba wannan hikima, saboda shi kadai Allah ya halicce shi. In ba da zama haka ana tuntuɓar juna ba, haka zai mutu ba amfana da wannan hikimar ba, kuma ba wanda zai same ta sai shi.
Saboda haka zama za a yi, kar mu abu zan watsatsu, musamman musulmai, a riƙa ganin mu ne ba mu da aikin yi ko kaza. Mun sani, to ya mu yi tunanin ya za mu yi aikin yi din. Kawai magana da muka yi karatun shekaran jiya cewa gwamnati, misali kai gwamna ne, maimakon ka ɗauki aiki na 1 billion ka ba mutum ɗaya, kana da agency naka dama. Agency ɗin nan a cikin duk wata makaranta da za a gina ko wani asibiti ko wani duk abin da ya kama gini, wannan agency za ka ba wannan aiki. Sannan an yi rajistan samarin anguwa ko samarin gari, misali, an sun zo ma'aikata a wannan agency din. Ko? To, maimakon ka ba mutum da yanzu ka ba mutum dama, kuma a cikin wannan samarin an koya, akwai mai aikin kafinta, akwai mai yin block, akwai mai siminti, ko wani wani ne mai siyo siminti. Haka bayan duniya ba suke yi ba, suna mana wayo ne kawai, duk abun guda ɗaya ne. Wane dama shi kasuwan kwano kawai, wane kusa yake sayarwa. Ka gane? To wannan agency da gwamnati ta yi, can za a ba da kuɗin, amma mu da aka ɗauka aiki, mu ne kowa da sana'ar da yanzu nan zo sayan block a je wajen suwa ne, dama kuma ma'aikatan gwamnati ne. Wata ta yi an ba su 50,000 50,000 misali, sai gwamnati ta ce to 30,000 za mu baka ka samu abun sati, 20,000 mun je mortgage bank mun haɗa da banki za a gina maka ɗaki mai ɗaki biyu. Ko? To kaga hankalinsa na kwance, yana aiki kuma ya san zai samu gida. To wannan mutum mai sauƙi ne mai gwamnati ta son ta yi. Don haka ka zauna a Turai, kaga daga mutum ya shekara 18 kawai sai fita ya je neman gida a wajen gwamnati, ba ruwan shi daga nan ya gama, shi kuma yana aikin dama an bashi bashi ne karatun da ya yi. In sana'a ne, in menene. Matan mu, ƴan matan mu misali, Allah ya taimake mu, wannan irin Kaduna Textile da wannan gidan mai saƙa ɗin nan na mata da ake. In ka je ƙasar Larabawa duk mata ne a kamfanonin saƙa. Duk matan aure da ƴan matan da kowa kamfanin saƙa ɗin nan. Ka gani dole mu sa riga ko? Yanzu duk rigunan mu kawo su ake daga waje misali. Da wanda ba da wannan tare duk wannan masakan Kaduna nan da suka lalace, muka tada su da kuɗin mu, muka ba wa matan mu aiki, aka ba yara, kowa yana da sana'a shi. Wato ma'ana ne kar ka dogara ka ce sai gwamnati. Saboda dogara ga gwamnati shi ke kawo mana duk wannan masifa ɗin. Saboda mun dogara waje ɗaya, ita ma an fita ƙarfi. Kuma ka zo ka ta surutu, a mu ba, ai ta sa tsarin ta kawai take da shi. Saboda haka kuma Allah ya taimake mu, dole mu tashi, a tashi a tsaya, kuma karkare na sana'a. Mai maka magana ya maka dariya, ya ga ko sana'an kashi ne, ai dole a je a yi kashi ko? Kuma dole a ɗiba. Ba ruwanka, ka sa rigar ka, ka wanke, ka ɗiba abunka, ya fi maka da wanda zai je roƙa. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowane sana'a in dai halal. Ka ji annabin Allah, icce yake zuwa yana yi yana kawowa. Kafi annabin Allah ne? Haka kar mu zauna muna ci ba aiki, ba aiki. Mu ne ba mu nemi aikin ba. We create it. Mu ya mu za mu yi community abun na riƙa create, ana tuntuba kuma ana kuma contact na mutane, ana sanin halin da suke ciki. Al'umma, yanzu za ka samu wani al'umma, wani bawan Allah a nan anguwan, kwata-kwata bai fi naira 10,000 ba ne kuɗin maganin shi. Amma ba wanda yake da labari. Wani yana son ya bayar ba a gaya mai sai da ake ba. Duk ba kunya ba ne. Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai cewa aka yi babansa Abu Talib, ‘ya'ya sun masa yawa. Sai annabi ya ce to kowa mu je mu ɗan rarrage masa yadda ake duba wani bawan Allah iyali sun masa yawa, ‘yan uwanka ne, sai ka cire ka ɗan ɗebo ‘ya'yansa biyu, wanda ya ɗauki uku, a rage wa mutum. Wajen wanda ba kira da sai alami ya madam tibi rabbi wasu tibi warka ima baki. Ta ce to ya zan yi? Sai Allah ya kawo mata, ka san shi abun da yake Allah ya mana mafita. In ka yi laifi, ya ce ka yi istighfari. In kana son ka zaɓi da shi, ka yawaita la ilaha illallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce in kana son ka zama kusa da shi, ka yawaita yin salati. Duk abun da Allah ya kawo, sai Allah ya kawo masa mafita. Fakuli washrabi wa qarri aina. Ai kar ki da hankali. Wannan nahar, wannan ruwan da za a yi kafe yanzu muka fito miki mai daɗin nan ki sha shi. Sannan ga dabino kina ci. To fakuli, ki ci daga dabino, washrabi, da wannan ruwan kuma da yake da kika samu shi ma. Wa qarri aina, ai ki ji daɗi, ki kwantar da hankali. Mu muka yi, mu kuma za mu miki mafita. Kawai shi kenan. Yanzu kin ci, kin sha, kuma wannan kukan da yake ki daina wannan kukan. Ai, ya kuma abu alfahari ne ai. Mai wata ya da rajul labi ismu yayi, da yake cewa wancan da suke so da Allah Ali Imran, yake cewa, da yake cewa na gaba da ayar da ake mata albi sai, Ai wannan lilanta ayatan linnasi, ai ke da kika samu annabin Allah zai zama rahama, zai zama aya na Allah, zai zo yana warkar da makafi, yana warkar da guragu, yana warkar da kutare da sauransu. Ai abu murna ne, karni ayinan kawai magana ɗaya ne. Bai ma tara yana min albashari adan fa quli inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma insiyan. Khalas. Sai Allah ya to shikenan, kawai tashin hankali zaki shine dama mutane ne za su yi magana abin da ke tare mishi da hankali. To shikenan, daga in ma tara min albashari ahadan, duk wanda kika gani a hanya in zai fara miki magana, yake ce a ani na riga na yi nazari, na yi alƙawari da Allah, ina cikin wani azumi, mutanen da suna irin wannan, mutum ya ce shi ya ɗauki ba zai magana ba, ba zan yi magana ba, lan ukallima al-yawma insiya, ba zan yi magana ba, kawai na riga na nutsu ne, ni yanzu ba na magana. Ko mutum ya yi kawai, aka shi dai Zakariya ake yi ishara, amma ita kawai ba ma magana kawai.
فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا.
فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. Shikenan, daman ga doka da aka ba, ga abin da karatu da aka karanta da ita, duk wanda ya bada zai bashi da abu da tura kula da kalmar yau siya kawai kika fito. Fa atat bihi qaumaha tahmilu. To sai ga ta fito ta ɗauko jariri a hannunta a cikin dumban haihuwa, jariri sabo, wata ita ba ta taɓa ganta da miji ba ko shekaru ta 13. Shi ma annabi ya sani bai fi shekara 33 ba yayi a duniya. Shekara a yau tashin hankali. Fa atat bihi qaumaha ta ɗauko da ta samu mutane da yaro. Qala ya Maryam, la ilaha illallah, laqad ji'ti shay'an fariya. Yace ai lalle yau kin zo da babban magana, wannan babban kin zo da babban al'amari. Da yaro jariri, ke ba wani namiji ya taɓa ki ba, ke ba wani aka san ki da shi, kuma yau a ganki da irin wannan. To, laqad ji'ti shay'an fariya, kin zo da babban.
يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا.
Ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a saw ma kanat ummuki baghiya. To, ya ukhta Harun, ya Maryam, ‘yar uwar Haruna, to an ce ba annabi Haruna ba ne, wani ce annabi Haruna, wato shi Larabawa akan kira ka da sunan kakanninka. Ya ukhta Harun, ya ‘yar uwar Haruna, ma kana abuki imra'a saw. Mu ba mu taɓa ji ko a labari baban ki cewa mutumin banza ne. Taɓa jin family kuma gaba ɗaya, ba mu taɓa jin ya kira ta family mutanen banza ba ne. Kuma kana ummuki baghiya. Kuma har mahaifiyarki kuma ba a taɓa jin ta cikin hanyar irin wannan lalata, mata tana zama cikin wata irin matan da ake yawo ake zama da su ba a kamar dai zina, ba a taɓa jin wanda ya kai ba ko family ne kyau gaba ɗaya. Wa ma kanat ummuki baghiya.
فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟
فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا. Sai duk da mai tanti ba a magana, sai ta yi haka, ta nuna a yi magana shi wannan ɗan jariri ne. Kaga lokacin ma daga aika wata kila ma ga yi magana daga can zuwan ta yi bai ma kwana ba kenan, yana ainihin ɗanyen ɗanyen jariranci. Fa asharat ilayhi. Ha, baiwar Allah. Qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya. Ni da abubuwa mamaki ne wannan hajiya. Haka kawai mun tambaye ki babu baba sai ki ce wa tambayi yaro. Yaya za a yi yaro ɗan jariri wanda yana cikin abun da shi, ba cikin tsumman aihuwa, fil mahdi sabiya, ya za a yi magana? Kaifa nukallimuhu ma tukunna, sai na za mu fara ma tukunna wai. Na'am, Allahu akbar.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Allahu akbar.
وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Sai ce, qala inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyyan waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Daga nan ma baka ji wani kuma sabon abu mamaki. Ɗan jariri wanda tun da wata nonon ma bai fara sha ba kila. Sai ga shi yana magana, qala inni Abdullahi, ni bawan Allah ne. Sannan atani alkitab, ya bani littafi, Taura, Injila kai. Amma duka tunda shi annabin Allah ne. Waja'alani kuma nabiyyan. Sannan ya mun arziki ni annabin Allah ne. Kaji shi ma tun yana jariri ya ce shi annabin Allah ne. Lokacin yana magana ne da kalmar zati take fitowa. Ba shi yake magana ba, daga Allah ne. Saboda haka yana faɗa abu ne man Allah ya mishi. Yace waja'alani mubarakan aina ma kuntu. Ne ce wa ausani bis salati was zakati ma dumtu hayya. Allah yayi ni mai albarka. Ai ko ina nake. Duk inda nake akwai albarka ba daga Allah ne. Wa ausani bis salati was zakati. Sannan Allah ya mini wasiya cewa kar na yi wasa da sallah, kar na yi wasa da zakka. Ma dumtu hayya. Ma dama inda ina raye kar na yi wasa da wannan abubuwa. To haka kai ma wanda ya zo wannan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ji dai ko ina sallah, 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 sallah. Saboda shi Ubangiji, shi abin da yake so da mu kenan. Duk wannan irin kai magana da muka yi jiya, duk wani rigima ana waye, ana santi, wannan aka Allah ya jarrabi. Daman ya ce tabarakallazi bi yadihi huwa allazi tabaraka bi yadihi wa ala kulli shay huwa allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Da rayuwar da mutuwar Allah ne ya yi mana su, amma don ya jarrabe mu ya ga ya za mu yi, za mu tada hankali ne akan al'amarin duniya ko za mu mai da hankalin mu akan harkar Allah ne. Saboda tashin hankalin da zai same mu shine yayin da aka hana ka harkar ibada. Yayin da aka hana ibada, misali kan shekarun da suka wuce ba an zo an ta ko wani ciwo ba, a dai gwamnati ta hana sallah, ta hana sallah, kamar can shekarun ba da aka an hana karatun Alƙur'ani. Yanzu makarantar mu ta nan din, shekaran jiya na zo wucewa, yaran da yake dai gashi an fara ginin ko za ku kwanci a waje. Sai nake kiran malamin, yanzu malaman namu in za mu shi yaran da sun kai su mutum nawa wanda za mu riƙa maganar suhur, ya kamata mu su riƙa fita da asuba neman fara neman abinci. Ya zama ana dafa musu abinci suna suhur. Sai malamin ya ce, ai malam yanzu sun kai su 1000. Yanzu tsakanin makarantar shehi nan ta Morino da suke ce mata, nan dai anguwan makarantar yara ƙanana sun fi 1000, sun ninninka wanda lokacin da aka kama sun nan. Lokacin da aka kama sun ɗari da nawa ne? Lokacin sun 105 ne na ɗaya? Sun kai 300? Su kai, yau, aka to, a ce 300 aka kama lokacin aka ja, to yau yanzu fi 1000 a wajen. Yanzu waye ya yi riba, wa ya sha wahala? Kamar yadda muke faɗa. Irin wayannan mutanen yanzu na su kansu ba san inda suke ba. Irin masu kama almajiran yanzu ina suke, ba su san inda suke ba yanzu. Wallahi, shi ne kullum ake faɗa. Shi al'amarin Allah ya zo gaban ka, kai abin da za ka iya yi kamar wasa kai. Yanzu kun ce za ku hana bara, gashi abu ya yi ku ya yi. Yau da na fito sallah, duk ana zuwa ziyarar shi. Yara kawai ƙanana ba su kai, ba su fi shekara 10 ba ko. Malami ya zo sama da yara 200 almajirai. Su ma yanzu in ka duba daga wancan zamanin zuwa irin ninkin ninkin almajiran kuma ba yadda ka iya da su. Za ku kake ciyar da su ba, Allah ne ke ciyar da su. Baran ma ba sa zuwa GRA, wajen almajirai ƴan uwansu suke zuwa. Kaga, da duk ma an kama ka cewa ka yi wa Allah laifi saboda ka hana karatun Alƙur'ani. A'a, ba mun hana karatu ba ne, irin yanayin yadda ake yi da, to me yasa waɗansu ka gina musu makaranta, ka ba su kaya, kana ciyar da su? Me yasa ba za ka karantar da makarantar da ake karatun Alƙur'ani ba? Kai mana, kana da makarantu da kai naka, amma makarantun Alƙur'ani shine za a bar mutane, a bar su a watse, su ba za a musu wannan irin makarantar ba? Ka musu, Eh, ka yi musu irin wannan makarantar.
Jonathan ma.
Ka yi musu irin wannan makarantar. Shi shehi abin da yasa ake rikici da shi akan wannan abu shine cewa ba ku shirya musu makaranta ba, ba ku shirya musu abinci ba, kuma ku ce wai za ku kama su, ku kai su ina to?
Ka ce a mai da su gidansu, da ka fi yayan nasu sanin cewa gidan nasu ne aka ɗauko su aka kawo su nan. A'a, mutane da suka aihuwan yara fiye da yan ƙarfin su, saboda haka suke kawo su makaranta kawai don sake aure, sake haihuwa. Eh din, to sai me? Amma an kawo mana su makarantar Alƙur'ani. Ai da ya ga dama tasha zai kai su wajen yan iska ko? To ya tashi sai turo mana ya kawo, ka sake su a cikin duniya ko ka ba su sana'a. Insha Allah a ƙarshe sai ka yi farin ciki da wanda ka tarwa Alƙur'ani. Saboda shi zai maka addu'a, zai ta jin tausayin ka, saboda ya karanta, Allah ya ma ya sa mai Qur'ani. A cikin Qur'ani da yake kanta Allah ya saka masa ladabi, ya saka masa tausayi. Halayen annabawa da mala'iku yana tuna jikinsa. Shi kuma wancan dama halin shaidan ne kawai aka karantar da shi. Da saboda ba mun kar ayi ba ne. Yau da yawa mu gashi nan Allah ya saka su shaida alheri. Da lokacin da bokon ta zo da ƙarfi da shehi sun ce gaba ɗaya a je a yi bokon, da yanzu ba ka samu mahaddacin Qur'ani injiniya ba. Ga sunan muna kallon su, mahaddacin Qur'ani injiniya, mahaddacin Qur'ani police, mahaddacin Qur'ani immigration, komai SSS, duka ga sunan sun shiga Alqur'ani, ko ba yadda ka iya da su, duk da ba su samu wannan gatar da kowa ya samu ba. Saboda haka in an ɓata abu, in Allah ya kawo gyara, jama'a gyara. Allah a yi ƙoƙari, waɗannan yaran 'yan ƙasa ne. Allah ya saka wa gwamnan Zamfara, duk da gwamnoni tun da suka fara suke yi, zawiyar mu ta Shehu Balarabe Gusau, Hizbur Rahim. In ka je makaranta ka samu yara sun fi 1000 ɗin, amma gwamnati ta sayi filayen anguwa, ta gina musu makarantu da wajen kwana. Shi ba wannan gwamnati yanzu ya ɗora a kai, na ji an ce ya ba da kuɗi wajen biliyan 3 cewa a faɗaɗa anguwan a sake sayan gidaje. To kaji ko ya aka yi kaje gaban Allah ka samu da abin da za ka rabu cikin kanka ko akan aikin alheri. Eh, gwamnan Bauchi ya gina mana makaranta irin wannan. To haka dai ake so. Ba dai abun ya wuce wallahi jama'a, harkan Allah ta fa wuce ba duka jin tausayin ta ba. Wallahi ba abun tausayi kuke ba. Haka Allah ya so, don ba mu ne muke shugabanci ba, don ba mu yi karatun zamani ba. Amma da Allah yana so yanzu duka makarantun Najeriya ma makarantun Qur'ani ne, inda mu ne akai. Ai kuma ko misali ake faɗa. To da a duba, a duba, zo a duba almajiran nan yaya suke, a yi rijistan su, a san yawan su, gidajen da suke anguwan. Saboda shi Allah ya saka masa, shi sa yake sayan gidaje. Shi ya bar gidaje. Saboda haka shi yanzu da an kawo gida za a saya. Me akai almajirai, akai almajirai. Yanzu ban da karama ta Allah, yana da yara almajirai a Kaduna kawai sun fi 1000. 1000 yanzu aka kaji gida ta maka yara ƙanana. Yawanci irin gidajen da ya siya ɗin nan ne gidajen anguwa. To haka kai gwamna ko kai shugaban ƙasa za ka je ka ‘yan ƙasa ne wayannan kuma ko ka ƙi ko ka so gaba su ne manyan Najeriya, ko ka ƙi ko ka so. Eh, duka nan gaban gaba da shekara 50 su ne manyan ƙasa. To baka ba su jin daɗi ba, ko bari Allah ya maka ta ba da ta Alƙur'ani. Za su je su gama Qur'ani kamar yanzu Allah ya mana ni misali a maganar da muka taɓa yi wata mun haɗu da gwamnoni lokacin wani gwamnan Neja na wani zamani ne, Abubakar Lolo. Muka haɗu a cikin a Arfa da mutane, sai ce yawwa she dama an ce mana ku shehi ne yake bai son a hana bara. Yana ce wasu ai ba shehi baya son ya hana bara ba, kaji kaji kaji, kuma ba aiwa shek adalci ba. Na ce masa yanzu mu da muka taso muna yara Maiduguri aka kai mu karatu. Karatu da aka yi Maiduguri duk baran nan da ake yi muna yi, duk da dai shehi duk wata za a kai mana abinci da komai, to amma ka san yaro ba zai bar abin da ya ga abokan na yi ba. Mun yi baran nan, mun yi duk abin da aka yi saboda wahala, alhamdulillah. Muka zo bayan mun haddace ni da yayana, sai ya zama cewa duk kowa, ni ma yayana ya kai ni ne saboda shi ya haddace ya karantar da ni. Ni ma kuma sai zama shaida mun duk yadda muke a gida lokacin wanda ya haddace zai ɗibi ƙannansa ya tafi da su. Muka zo muka ɗibi namu ƙannin muka je. Aka samu Qur'ani da muka dawo gida ya shehi ya buɗe makaranta. Yanzu makarantunsa a lokacin sun fi 500 ba a bara, kuma ana haddace Qur'ani. Kuma yara ba su fi shekara 13 ba suke haddace Qur'ani. Kuma yanzu yana fitar da, yanzu muna fitar da yara sama da 3,000 a shekara mahaddata Alƙur'ani. Yanzu yaranmu suna tafiya su gama makarantar su haddace kuma su shiga boko, ya su dawo. Yanzu yara ƙanana injiniyoyi kuma mahaddata Qur'ani ma ana samun su, har da matuƙa jirgin sama misali. Amma duk wannan effort din Sheikh da shi da almajiransa da masu masa fatan alheri suke wannan abu. Babu wani official, har gobe ba mu da official da muke da malaman da ake gwamnati take biyan su har gobe. Yanayi da kuma mun gode wa Allah haka din ai, saboda Allah kuma gashi ana yi kuma ana ci gaba da muna gode mishi. Misali, sai nake masa, amma mun ɗauko wani system. Mutane sun dame mu cewa abin da ya sa mutane ba sa son saka 'ya'yansu a makarantu saboda babu boko a ciki. Ba ga lokacin da shehi suka tsaya da gaske, lokacin sun tsaya sun hana boko ne saboda don yanzu ya zo wannan zamani ko da an shiga boko ba kuma zai lalace. Amma mun yi wani curriculum, curriculum ɗin nan mun saka. Me yasa da muke shi ka kawo yaron ka makarantar mu, insha Allah duniya da ƙwaƙwalwa shekara 4 sai haddace Alqur'ani. Ko za mu ta sa cewa shi aka maka Allah aka da yayan ka da muke haddace Alqur'ani. Ya ce a'a, kai ma kawo nan ka. Da aka ce an hana bara da wani gari, sai ta a bari shi kenan. Kowane gari ga dalilin da yasa aka yi makaranta a kowane gari a je a kai musu makaranta, wani waje ya ƙasa, wani waje a kai alƙur'ani sannan aka kowane makarantu. Maimakon ɗauko su kawo su waje saboda neman albarka, to yanzu a gari ba su zana gina mu makaranta ne. Sai kamar da gwari-gwari yanzu shekara 6 ne yaro zai haddace Alƙur'ani kuma zai samu ilimi da primary school. Sai ta a to in haka ne shek, in mun koma Najeriya, shi dai gwamna na koma gwamna na Neja, Abubakar Dodo, inda in mutum ya alheri ka faɗi alheri saboda wani ya koya. Shi kenan da muka koma, muna zuwa gobe wata ɗaya wata biyu sai aka kira mu zo muka zauna da shi. Sai ce to harkar Alƙur'ani shi yana son in abu ne ya yi masa kyau, Neja State gaba ɗaya zai bai da wannan dogon. Shi kenan sai ce amma ka san kuma harkar kuma malamai akwai Izala, akwai waye, akwai Shi'a, akwai me, to yanzu ya za mu yi? Saboda haka ni zan sa a kira ku gaba ɗaya ku zo ku zauna. Shi kenan aka kira malaman Izala da na Shi'a da waye na wannan lokacin na state. Muka zo, ni ne na je na ce to kun ji, kun ji, kun ji. Sai suka ce a'a, a in dai harkar Alƙur'ani ne mun sallama wa Shehu Dahiru Bauchi. Duba da sun ce ba wata aƙida ce, Qur'ani ne. Mun kan duk abin da kuka shirya, in dai program ɗin su babu aƙida a cikin Qur'ani ne kawai, shi dai Sheikh mun sallama mishi. Haka suka yadda aka ba mu me ake cewa consultancy na wannan aikin. Ya gina ya ba da makaranta aka fara, yanzu haka ana gwadawa ana yi. A gani ko yadda abu ya tabbata a ci gaba. Ba ga irin wannan yanzu tun da zamani ya wuce, yanzu gwamnonin arewa ko bawan Allah da yake ya ɗauki abin serious, wallahi yana dawowa irin taron su suke da gwamnoni na Kaduna nan, kawai sai sa ni a speaker ya ce yawa shan ga munan da gwamnonin arewa, yaya maganar Qur'anin kunnan shi ne na kawo musu, wannan shawara ce mai kyau, in ta kai ma duka makarba ce duka ba, amma sai a samu special special school masu kafi yawa. Iyaka da mutu abin da zai ce maka yanzu, to ai ni zan kai yaro na makaranta babu Qur'ani ne? A to yanzu gwamnati kin sa Qur'ani, kina ba da abinci, yaro yana ci, in baban ya kawo zai ɗauki ɗansa ya kai Bauchi sai shi ba za ka ta a wani Bauchi za ka kai shi ba, mun buɗa maka makaranta a nan garin. In baban ya sai ka baban ka kulle, saboda ai ɗansa farfashi ne na al'umma yanzu, ana so a gyara wa al'umma shi ne. Saboda haka sai a duba makarantu, a yi ƙoƙari fa jama'a. Ana wannan maganar ana ji, Allah ne yake, Allah yana magana yana mana wa'azi ne mu ji. Dole a mai da harkar Allah da ƙarfi, ba a mai da ta mai wasa ba. Bai kamata a ce mutanen da suke yawo suna bara, kai ma abun kunya yana gare ka, a ce ai masu karanta Qur'anin kan nan ne su ne suke wannan bara bara. Bayan saura duk ka sa su a ɗaki, ka sa musu AC, ka kula da su, kana kai Qur'ani kuma kana ce kai musulmi ne. Ai in ka je gaban Allah aka tsaye da kai, Allah kiyaye mun dai ba Allah ya maka rahama, ai an daure kuma ba sai inda igiyan za ta saura ba. Eh mana, ya baka dalili, ya baka kuɗin, ya baka komai, ya baka budget, amma da ka zo ka zauna baka aikin sa sai aikin shirme, baka kula da mutanen shi. Saboda haka al'amarin Allah ya wuce abun wasa. Mu ƙarfafa kanmu, mu ƙarfafa addinin mu, mu ƙarfafa jama'a mu. Ba za me yake tsaya?
وبرا فقل يشرك إما ترين المشريان.
Fa in ma tara min bani lasto, gobe za mu tashi. Fa in ma tara yadda min al-bashir hada wurin da zabu da rusiya. Allah ya karɓa mana. Mutanen da muka ba wa istighfari, aikin da aka yi na istighfari, watan jama'a, wannan istighfarin da ake hadda kai ake bukatunka za ka hada. Misali yanzu mun ce duk kwana, duk rana Kowa zai yi istighfari 500. To aƙalla ka ce mutanen Najeriya yanzu mutum miliyan 20 sun goyi bayan mu da wannan magana. To ka buga 500 sau 20, biliyan nawa za a samu na istighfari? To you are part of it. Saboda ka da kai da masu duk wannan adadin har da kai aka yi shi. Saboda haka ana ba saboda shi kadai shi ne mafitan mu yanzu, mun gani Allah. To sun ce mana gaskiya in an ce duk bayan sallah za a karanta Salatul Fati, lokacin yana yin yawa. Sai muka ce a'a, ai ba Salatul Fati kaɗai. Me yin Salatul Fati yayi? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dama abin da zaka ce lokacin sallah, saboda immediate lokacin sallah in kai abu, Allah yana karɓan addu'a. Amma in zai baka wahala, a'a, ko da safe kai abin da ya kamata kai 500, Salatul Fati 500 ɗinka. Kai kuma in kana da lokaci kuma kai Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Duk dai mu dai mu samu a rana muna hadiyan wannan salati ga manzon Allah, cewa Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ya yi wa ƙasar mu mata, ya kawo mana alheri. Saboda haka mutum zai iya yin salati shi kada ka kai da abin da ake so ka kawo salati 500 wannan rana. Mun yi istighfari, Allah ya karɓa mana na kwana 10. Kuma za mu shiga salati kuma na kwana 10. Barka annabi, Allah ya yi mana dukkan masifu. Shehi, Allah ya saka masa da alheri. Allah ya taimake mu. Allah ya ƙara mana alheri. Azumin mu Allah ya karɓa mana. Barka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya a ƙasar mu. Ya yi mana dukkan bala'i. Yan uwanmu da suke hannun mutane na wahala, muna roƙon Allah ya saka tausayi, ya Allah ya saka tausayi a zukatansu, su sako al'umma gaba ɗaya. Albarkan wannan wata. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله. السلام عليكم.
Amin. Amin.